Sai ka ga babban mutum wanda yake ya kai matsayin a ce professor ne ko doctor ne, ko a ce ya zama medical, ko a ce ya zama engineer, ko a ce ya zama pharmacist, amma in ya buɗe baki zai magana dangane da addini, sai ka ji bai san komi ba. In har akwai kalmar da zai faɗi, sai ya ce ai shi musulmi ne. Kai musulmi bata baka damar ka zama mai ilimi ba don ka baka koya ba, saboda hadisi yana cewa innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koya. To baka koya ba, ashe ko da kai musulmi ne, wannan bai baka damar kai magana ba. Gashi nan zaka je ka same su turub a Abuja, da an zo magana addini sai ka ji ya saka baki, sai a ce a'a, ai ba ka da damar kai magana a nan, ana magana waɗanda suka, sai ce a to ai ni ma musulmi ne. A yanzu dan kai ka karanta geography, wannan ya baka damar ana magana akan medicine sai kai magana, saboda kawai kai ma dan boko ne? Ma'ana duk dan boko ne likita? Ma'ana duk dan boko ne economics? Duk dan boko ne lawyer? To amma kaga galibi ba san wannan ba, sai ɗauka to ai kasantuwar shi musulmi ta ba shi damar yayi magana a cikin addinin Musulunci, sai ce ai shi ma musulmi ne. A ko kai ma musulmi ne, ba ka da yancin da za ka yi haka. Suka zo mana fa watan da ya wuce, wai za su yi mana wayau a nan wurin. Mun yi magana akan allurar rigakafi, wai su ma musulmi ne. Muka ce a'a, hold it, ba magana karatu ma ake na addini ba yanzu, ana maganar boko ne. A maganar boko aka tsaya. In aka shigo magana addini kan kai ba za ka tsallako gate ba. Yanzu ana maganar a bokon ne. Wannan yana daga wayan da suke muku, ya ku ustazai. Sai ka haɗu da ɗan boko yana so ya cika da barazana, sai ya ce a to ai ka gani ma musulmi ne, ina musulmi, ya zan cutar da musulmi? A'a, kai musulmi ne amma jahilin musulmi. Don haka fahimtarka da wayewar kanka game da addini tana da limit tun da baka da ilimin addini. Duk wanda ba shi da ilimin addini, jama'a, duk ilimin shi a cikin karatun boko, za a iya bullowa ta ɓangaren addini da ya jahilta a cuci addinin ta ɓangaren shi. Abin da ake kenan yanzu. Saboda haka ustazai, ku rinka natsuwa, kanku yana wayewa, kar a cika da kalimatu haqqin urida bihal batil. Maganar da yake faɗi gaskiya ce, shi musulmi ne, amma dan shi musulmi ne yana da yanci ya zo ana magana akan ilimin addini ya sa baki? A'a. Dan shi ɗan boko ne wanda ya karanta English language, yana da yanci ana magana akan constitution a tsakanin constitutional lawyers, sai ya shiga cikinsu ya yi jayayya da su ya sa baki? Wannan ba jurisdiction ɗin shi ba ne. Saboda haka ku kiyaye wannan addini. Wallahi in dai ana son a yi mishi kyakkyawan adalci, to wallahi ko an yi imani kuma sai an je an koye shi.